Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafinmu mai suna Kukan Kurciya, wanda Umaima Ado Gaya Ummu Ahmad ta wallafa. Hasib da sassarfa yake saukowa daga sama yana ƙwala wa Hasiya kira. Hasiya da ke kicin tana haɗa breakfast ta fito da hanzari tana faɗin, "Honey, lafiya kuwa wannan kira haka daga fitarka?" Murmushi mai haɗi da dariya yake kafin ya ƙaraso inda take, ya sunkuce ta gaba ɗaya yana juyi da ita, sai Ubangiji yake yi wa tasbihi. Hakan ya sanya ita ma take taya shi don ta tabbatar ko menene. Sai da ya gaji sannan ya sauke ta yana nishi da faɗin, "Kai baby, kin ƙara nauyi wallahi." Dariya tai tana faɗin, "Kai dai ka ce mata biyu sun mai da kai rago ko? Haba dai, ai ke ma kin sani ni ba rago ba ne wallahi. Idan kuma kin musa." "No, ban musa ba ma. Back to abin da ya sanya ka farin ciki." Sai da ya ƙara sakin murmushi wanda ita kanta Hasiya da suka taso tare bata taɓa ganin shi yana yi ba, mu especially kwana biyu da yar gwal ɗinsa ba ta nan. Walwalarsa ta ragu kafin maganarsa ta katse mata tunani da ta lula. "Guess what?" Ta juya idanu tana faɗin, "Ko ka samu contract ɗin ne?" Ya kaɗa kai yana faɗin, "But kafin samun contract ɗin na fara samun kiran daddyn Latifa. He is telling me that I am going to be a father very soon." Wani irin hajijiya ta ji kanta na yi don sai da ta yi saurin dafe gini kafin ta fara ambatan Allah. Cikin ranta ta yi ƙoƙari matuƙa wurin ganin ta ɓoye damuwarta. Maimakon ma haka sai ta bayyana tsantsar farin cikinta tare da faɗin, "Alhamdulillah, masha Allah, ka ce mun kusa mu fara samun iyali. Allah ya ba da mai albarka ya raba su kuma lafiya." "Amin tawan, ke ma na san kina tunanin matsalar ki ko? Insha Allah Ubangiji zai dube mu. Ke ma very soon zaki sumbulo mana babies ɗin mu masu kama da ke da wannan hancin naki mai kamar tasa." "Kai yaya, tasa kuma?" ta faɗa da shagwaɓa. Ya kece da dariya wadda ta san har zuwa yanzu ta farin ciki ɗazu ne kafin ya ce, "Yauwa, kar na manta, ki shirya ne mana booking flight zuwa za mu dubo yaya Latif. Daga nan ke ma sai ki ga gynecologist ko?" "Wayyo yaya, are you really so? Amma na gode, Allah ya biya ka, Allah ya sauƙi Latifa lafiya." "Amin matar yaya, bari na koma sama na ƙarasa miki muffin ɗin kamin ki haɗa abincin." "No yaya, ai kawai ma yau ka bar shi, farin cikin da ka sanya ni ma ji nake kamar ne wa gidan nan wanka tas tun daga sama har ƙasa." Dariya Hasib ya sanya yana faɗin, "You are not serious, madam. Oya, kowa ya koma bakin aikinsa." Fina kam bestie, albishirinka. Sai da Nuruddin ya shiru na wasu daƙiƙu kafin ya ce, "Goro." Ta miƙa masa hannu tana faɗin, "Wallahi sai ka biya zan faɗa maka." Tsaki ya ɗan ja kafin ya ce, "To da me zan biya?" "Da abu mai matuƙar daraja a gurinka, don wallahi albishir ɗin da zan sanar maka ma idan ka ji sai ka ƙara min na sani." "Ok, to shikenan, na baki gidana na Alaro City." Sai da ta ɗage gira for some second kafin ta ce, "Ok, rufe idanunka." Dafe kai yayi yana faɗin, "Oh my Allah bestie, ki bar ni na je na ga matata mana." Tura baki sai tana faɗin, "Allah bestie ko? Sorry." Yayi saurin faɗa kafin ya rufe idanunsa yana faɗin, "Na rufe." Takardar da ke hannunta ta saka masa a cikin tafin hannunsa kafin ta ce, "Oya, open your eyes." Da sauri ya buɗe idanun nasa, ganin takarda a naɗe ya sanya shi saurin buɗewa. Waro idanu yayi bayan kammala karanta abin da yake ciki. Bakinsa ya kasa furta komai, haka nan ya kasa rufewa kafin lokaci guda ya zube ƙasa yana mai sujjada ga Ubangijinsa. Ba komai takardar ke tattare da shi ba face shaidar scanning da Fesa da Fina suka je asibiti aka yi wa Fina, wanda ya nuna sabuwar mahaifar da ta tsiro a cikin Fina ta girma a kowane irin lokaci, kuma idan tana da aure za ta iya samun ciki. Tsananin murnar da Nuruddin ya nuna ya sanya Fina ta ƙara jin matuƙar ƙaunarsa. Tabbas samun ɗan uwa mai kulawa da lamarin 'yan uwansa yana da wahala a wannan lokacin, amma ita kam ta yi sa'ar samun Nuruddin a matsayin ɗan uwa. Tana fatan Ubangiji ya bata ikon faranta wa rayuwarsa fiye da yadda yake faranta mata. Bayan ya ɗago daga sujjadar shukur ɗin, Fina ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Another albishir.
Ɗin ya ware idanu yana sauraron ta. A tunaninsa za ta ce masa ta samu mijin aure, sai ya ji ta ce, "We are going to be a friend, to be a friend, insha Allahu nan da wata 7." Ya mutsa fuska yayi alamun ya shiga confused. Ganin haka yasa ta ce, "Bestie na da ciki for almost 2 months. Bayan mun je asibiti, wai ta ji ba ta son kamshin asibitin, sai ta fara jiri da tashin zuciya. Kafin mu tau sai da ta amai har sau uku, shine muka tsaya aka duba ta. Ba tsammani kuma sai result ya nuna tana da juna biyu. Shine suka saka mata ruwa saboda jikinta yayi weak, suka ba ta magunguna da za su taimaka mata. Yanzu ma ta sha bacci take yi." Wayyo farin ciki na zai saka Nuruddin albishir da abubuwa masu matuƙar daraja a gurinsa. A lokaci ɗaya ya dubi Peanut yana faɗin, "Ki faɗi duk abin da kike so, ni kuma in dai ina da iko a kansa zan miki da yardar Ubangiji." Murmushi Peanut tai tana faɗin, "Ba abin da yanzu nake buri face idan har Allah ya yi muna da rabon yara a duniya, mu sake ƙulla zumuncin mu ya fi haka ƙarfi ta hanyar haɗa yaran mu aure." What amazing, Peanut, kin gama cika min zuciyata da farin ciki. Sai nake jin farin cikin da kika saka ni yayi wa zuciyata yawa, kar ta fashe. Dariya Peanut tai sannan ta ce, "Kai ta godiya ga Allah kana masa tasbihi, zai daidaita maka farin cikinka da zuciyarka." Cikin watanni 7 da Nafisa ta ƙara kafin Allah ya sauke ta lafiya, ta ga tattali. Idan aka ce tattali, to tattali ake magana, ba wai muna tattali ba. Ba ga Fina ba haka, ba ga Nuruddin ba. Sosai suke kula da ita, musamman da shi ma wannan cikin ya zo mata da laulayi kamar dai su twins, har na wannan ya kere na su twins. Takanas Fina ta ajiye aikinta take kula da ita, kama daga duk wani abu da za ta iya ci, tausa, aikin gida wanda ba ma'aikata ne suke yi ba, don ma duk wani abu da za ta buƙata, yayin da shi kuma Nuruddin yake ɗorawa daga inda ya tsaya. Hakan nan su Ammi a rana sai ta kira waya ba adadi don kawai ta ji lafiyar 'yar tata, saboda ganin irin nata laulayin mai wahala ne. Soyayya dai kam ta sha ta har ta yi mata yawa. Samsam Fina ba ta gajiya da yi mata hidima. Ko da cikin ta ya tsufa ta fara masifa, haka Fina ke shanye duk wani abu da Nafisan za ta yi mata, kafin daga baya ta ce ta yi haƙuri, bata san me ya hau kanta ta yi ba. A haka a haka har Allah ya sauke ta lafiya, inda ta sake haifo kyawawan yaranta biyu, su ma kuma mace da namiji. A ranar kam Nafisa ta sha kuka ganin irin yadda sababbin twins suka samu kyakkyawar kulawa fiye da wadda twins suka samu, duk da cewar su ma ba a kyamace su ba, amma ba a nuna tsantsar shauƙin samun su ba kamar wa'annan. Nuruddin kam yayi bajinta, domin kam ya zage ya kawo komai da mai jego da babies ɗinsa za su buƙata daidai aljihunsa, kama daga sutura da abin da za su ci da ma duk wani abu da ya dace ga lafiyar babies da mahaifiyarsu. A kuma ranar ne aka raɗa wa yaran suna da Nafisat and Nuruddin, yayin da Fina ta yi musu alkunya da Farha da Farhan. Ranar suna kam an yi bidiri, duk da ba kiɗa aka yi ba, sai ma walima da aka yi, aka gayyaci malamai suka yi wa'azi da nasiha haɗi da jan hankali akan tarbiyyar yara. Sosai iyaye da dama jikinsu ya yi sanyi da wannan wa'azi, inda yawancinsu suka ɗau ɗamarar ba wa yaransu tarbiyya iyakar ƙarfinsu. An ci an sha, sannan an raba littattafan azkar da kuma littafi mai tsarki, wato Alƙur'anil Karim. Sannan aka baiwa kowa takeaway da snacks da key holder, memo da jaka masu ɗauke da hotunan twins. A ɓangaren Latif, watanninsa 6 a asibiti aka sallame shi bayan an masa aikin da aka kashe dukkan tsutsotsin da masu homo suke samu wanda suke hana su daina harkar. Kuma alhamdulillah an yi nasara, sai dai har zuwa yanzu memorinsa bai dawo ba, amma likitan ya tabbatar musu da cewar ba jimawa zai warke, tunda yanzu ma wasu lokutan wasu abubuwan suna faɗo masa cikin tunani. Kamar yadda Hasib ya ce, sun zo sun duba Latif, sannan Hasiya ta ga gynecologist, inda ya ɗora ta akan magunguna da shawarwari tare da yi mata albishir da cewar matsalarta ba babba ba ce, musamman da ta tari abin da wuri. Tare da Latifa suka koma gida, duk da bata so ba, amma Hasib ya dage sai sun tafi tare, in ba haka ba kuma ya kashe aikinsa ya zauna tare da ita a asibitin. Su dai su Daddy ganin Hasib ya dage ya sanya suka goya masa baya, ko dan matarsa da Hasib ba ruwansa a gabanta ita rashin kunyarsa na dole ya tafi da matarsa ko su zauna gaba ɗaya. Ita kam Hasiya ta san Hasib yana son ta sosai, amma tabbas son da yake yi wa Latifa na daban ne, ita ma shaida ce, duk da Yana faɗin shi abu ɗaya ya ɗauke su. Ita ma sai da ta sanya baki sannan Latifa ta yarda suka koma gida Najeriya. Suka ci gaba da rainon cikin Latifa, musamman ma Hasib da bai haɗa cikin nan da komai ba. Komai ya kwaso ya ce baby. Hirarsa ta koma ta baby. Shiga ɗari fita ɗari baby. Duk wanda yake tare da Hasib to har gajiya yake da labarin baby. Idan ya fita aiki kam sai ya kira waya ya fi sau 10 kafin ya dawo. Idan ko ya kira ba su ɗaga ba, sai ya dawo ya ga ko lafiya. Sosai Hasiya ta yi nadamar da ba ta da amfani ganin yadda Hasib yake son yara, amma ta zubar da nata a rariya a banza a wofi, wanda hakan ya janyo mata guzurin kishiyar da ta fi ta samun gurbi a zuciyar mijinta. Hakanan za ta haifi yaran da za su fi nata samun gurbi a zuciyarsa, idan ma tana da rabon yaran kenan. Bayan shekara ɗaya, Fina ɗauke take da Farha a hannunta, da ma yayin da mai aiki Nafisat ke ɗauke da Farhan. Bayan su kuma ma'aikatan mall ɗin da suka zo siyayya ne, kamar almara ta yi gamo da wanda tsawon shekara da watanni take riƙe da shi a zuciyarta, duk ko da cewar gani guda suka yi wa junansu, amma sam ta kasa mantawa da shi a zuciyarta. Kallon kallo suke wa juna kafin ya miƙa wa Farha hannu yana faɗin "Baby." Saurin miƙa masa nata hannun tai tana mai gwaranci, aikam ya karɓe ta yana biye mata. Murmushi Fina tai tare da buɗewa ma'aikatan motar da suka zo da ita, suka saka musu ledojinsu kafin ta mai da hankalinta kan Farha tana faɗin, "Oya princess, mu je ko?" Lafewa ta sake yi a jikin Latif tana faɗin a'a. Dariya ya sanya yana faɗin, "Sorry baby, kar abban ki ya fushi, da sai na karɓe ki na kai mata anjima." Murmushi kawai Fina tai dan ta san Latif yayi tunanin ko yaranta ne. Ya ƙara da faɗin, "Maman baby, ki ce Allah ya cika miki burinki, gashi nan ya baki kyawawan yara, masha Allah, a ƙanƙanin lokaci. Ina fatan Ubangiji ya sanya ni a danshinku." Dariya Fina tai wadda ta sake bayyana kyawunta kafin cikin murya da bata san tana da ita ba ta furta, "Oh sorry, Farha da Farhan yaran brother na ne, my twins brother." Sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Alhamdulillah, ki ce na huta zuwa asibiti domin na yi tunanin har kin yi aure kin haihu na rasa ki, har na fara tunanin daga nan sai hospital na ce musu su cire min zuciyata kawai na huta." Wado idanu tai tana faɗin "Why?" duk da ta fahimci abin da yake nufi. Hakan nan ƙasan zuciyarta wani irin farin ciki ne. Wayarsa ya zaro tare da miƙa mata yana faɗin, "Your number please, zan sanar miki komai. Kin ga yanzu akwai baby, kar na koya mata soyayya da wuri." Sun koyi da kai kawai Fina tai tare da sanya masa number. Ya amsa da godiya sannan ya ce, "Latif shine sunana, make it in your heart please." Latif yana gaban mirror yana taje sumar kansa, sanye yake da yadi mai taushi cotton, an masa ɗinkin samari wanda ya dace da surar shi sosai, kamar dama dan shi kawai akai yadin. Ya janyo agogonsa silba mai tsananin kyau ya sanya a hannun nasa, kana ya janyo hularsa da ya fito da ita daga gurin ajiye hulunansa ya kafe ta a kansa. Duk abin da yake yana yi yana rera waƙar Hamisu Breaker mai taken "So Dangin Mutuwa". Ga wani uban murmushi da yake ta saki yana kaɗa kai, alamun dai duniyar ta yi masa daɗi. Sai da ya feshe jikinsa da tarin turaruka kala-kala masu iya yin ƙamshi da ke kan mirror ɗinsa kafin ya ƙarasa shoe rack. Ya ɗauki wani kwabashu mai tsananin kyau blue kalar hular kansa, sannan ya sanya wani shirt da ya ƙara fito da dogon hancinsa ya kuma ƙara ƙawata sajen fuskarsa mai launin blue amma ba mai ciruwa ba. Kana ya ɗauki makullin mota ɗinsa ya fito zuwa main falo ɗin gidan. Zaune ya tarar da Momi tana kallo a TV. Ya ƙarasa gefenta ya zauna yana faɗin, "Momi na, na fito." Murmushi Momi tai tana shafa sumar kansa ta ce, "Gaskiya mai son ka haɗu sosai, na tabbata wannan yarinyar da ta ganka za ta ce na amince, yanzu a ɗaura mana aure." Dariya ya fashe da ita jin yadda Momi ta yi maganar kamar da waƙa, ya ce, "I hope so Mommy. Idan na tuna waye ni a baya sai na ji jikina ya yi sanyi, sai nake ganin kamar ban dace da ita ba, sai nake ganin kamar zan cutar da ita." Jikin Momi ya yi sanyi, ta dafa kafaɗarsa tana faɗin, "Insha Allahu Latif, Allah ya yafe maka saboda ka yi tuba na gaskiya, kuma ka kwantar da hankalinka, ka nemi soyayyarta da zuciya ɗaya, babu cutarwa tsakaninka da ita, saboda yanzu baka cikin ɗabi'ar, kuma da izinin Ubangiji ka bar ta har duniya ta naɗe." Hawayen da suka ciko idanunsa ya maida yana faɗin, "Insha Allah Momi." Ta ja kumatunsa tana faɗin, "Now small, kaga duk ka ɓata kwalliyar taka." Murmushi yayi sannan ya miƙe yana faɗin, "Sai na dawo." Ita.
Ita kuma Momi ta bi shi da addu'ar neman sa'a da kuma tsari. Ummun Hanif, wai ni kan murmushin me kike ta yi ne? Cewar Hasiya da ta nemi guri ta zauna kusa da Hasib da ke danne-danne a laptop. Sai da ta ƙara sakin murmushi sannan ta ce, wallahi Momin Hanif, yayana ne ya kira ni yanzu ya haɗa ni da budurwar da na ce miki yayi ranar. Wai yau ya je gidansu, shine take sanar masa bazawara ce ita, ba za mu yarda ya aure ta ba. Shine ya kira ya haɗa ni da ita. Diramar ta ci ta bani dariya wallahi. Shi yaya na tsokana, ita kuma na fuskanci kunya ne da ita sosai. Dariya Hasiya ce tana faɗin, na san abin da zai sanar mata, ai su maza Allah ya kyauta kawai. Hasib ya ɗago ya ce, me muka yi mu bayan Allah, dama zama kuke kuna gulmar mu ko? Hasiya ta yi saurin cewa, yaya gulma kuma, ba wani gulmar ku da muke. Ya taɓe baki kawai ya ci gaba da abin da yake, yayin da su kuma suka ci gaba da hirarsu har zuwa lokacin da Hanif ya tashi. Hasiya ta ɗauke shi zuwa ɗakinta don ta cire masa famfas ta bashi madara, kasancewar tun da aka haife shi Latifa ta mallaka mata shi, tsakaninta da shi sai ba da nono, wanda shi ma ba sosai yake sha ba, kasancewar ta mara ruwan nono sosai. Kuma duk wani magani da tima da ke ƙaro ruwan nono ta sha, amma har yanzu babu. Hasib ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, alhamdulillah. Latifa ta kalle shi tana faɗin, Abu Hanif, me ya faru? Yayi murmushi sannan ya ce, ina gode wa Allah ne da ni'imar da ya yi min. Na rasa mahaifana, amma sai ya musanya min da iyaye masu nagarta, sannan ya azurta ni da mata waɗanda nake alfahari da su a kowane lokaci, kuma na shiga da su duk inda na so. Gashi ya fara azurta ni da iyali tun daga Hanif nan, kuma ina fata a ce kowaccen ku tana tare da wani a cikinta. Latifa ta zaro idanu tana faɗin, lallai ma yaya, ina laifin momin Hanif, amma ni kam ban shirya ba wallahi, da wahala fa haihuwar. Ya harare ta yana faɗin, kuma akwai lada ba, ki fata dai ki samu rabanki a duniya mai yawa, saboda ki kasance cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su. Ta jinjina kai sannan ta ce, insha Allah yaya, Allah ya kawo masu albarka. Nafisat farin cikin da take ciki yau ba a magana, kasancewar karo na farko a yau Fina za ta yi baƙon da ita da kanta ta gayyace shi, kana ta fuskanci irin son da take masa, don tun ranar da suka haɗu da shi a mall ba ta da aiki sai hirar Latif da haɗuwarsu, musamman da Latif ɗin ya kasance wanda ya iya sarrafa mace. Tuni fargaba da tsoron sake komawa ga takaicin namiji da take ya gudu, ta faɗa tarkon soyayyar Latif tsamo-tsamo. Tun safe da suka tashi ba su zauna ba sai shirye-shiryen taron Latif suke. Hakan nan shi ma Nuruddin ya ki fita tare da faɗin sai ya zauna ya ga gayan da ya tafi da zuciyar bestin shi. Ko da Latif ya zo a falon baƙi suka sauke shi, sannan suka je suka gaisa gaba ɗaya da shi tare da gabatar masa da kansu, haɗi da musu fatan alkhairi da roƙon ya riƙe musu bestinsu da hannu biyu. Bayan Latif ya tafi ma sabon zama suka yi suna maida yadda hirar tasu ta kasance, inda Fina ta sanar da su shi saurayi ne, kuma ta sanar da shi ita bazawara ce, tana ganin auren su ba zai faru ba, amma ya kira mahaifan shi da ƙanwar shi a gurin ya sanar musu, kuma kai tsaye suka amince da ita, inda a take mahaifinsa ya sanar da ita ta sanar da iyayenta sati mai zuwa za a zo neman aurenta. Farin cikin da Nuruddin ya shiga ba a magana, yana faɗin ko iya auren bestin shi ya gani, Allah ya gama masa komai kuma ya cika masa burin iyayensu. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta muku wannan labari mai taken Kukan Kurciya, wanda Umaima Ado Gaya Ummu Ahmad ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labarin ya zo muku. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya haɗa mu da su, kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana. Fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka bibiyo wannan littafi daga farkonsa har zuwa ƙarshe. A madadin jagoran shirin Zainab Abdurrahman Mai Agogo, sai wanda ya taimaka littafin ya iso gare ku, Mujtaba Abdurrahman, Khadija Bashir Daɓai nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani ƙayataccen littafin.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.